نستعين ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 149, yau 28 ga watan 5, watan Jumadal Ula, ma shekarar hijira ta 47 bayan 101, yau 19 ga watan 11, watan Nuwamba, shekarar 2025. Yakon Allah za mu tashi a shafi na 308, 308, littafi irin nawa, daga ɓangaren dama bayan layi 9 ko 10, fal mahabbatu tamma, na za mu tashi insha Allah. Sakin layi na farko kenan, ɗaya littafin shafi 325, 325, daga ɓangaren hagu, fi muntasifis safha, a tsakiyar peji 325, ɗaya littafin. Muna cikin sharhi da malam yake yi, wa nuhibbu ahlal adli wal amana wa nubghidu ahlal juri wal khiyana, cewa lallai wanda yake bin sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zai so mutane masu adalci da kuma riƙe amana, kuma zai tsani, zai ki waɗanda suke mutane ne masu zalunci da kuma cin amana. To bacin yayi malam yayi magana akan Allah Tabaraka wa ta'ala baya son masu cin amana, masu karya alƙawari. Wallahu la yuhibbul kha'inina, baya son masu banna, la yuhibbul mufsidina wala yuhibbul mustakbirina, Allah baya son masu girman kai. Yace wa nahnu la nuhibbuhum aidan, kuma ba ma san su, wa nubghiduhum, mun tsane su. Wato duk wanda yake abin da Allah baya so, lalle in kai mumini ne ka tsane shi. Duk wanda yake yin abin da Allah yake so, to Allah yana son sa, kai ma mumini ka so shi. Sawa'un dan kabilar ku ne, dan unguwar ku ne, dan party ɗin ku ne, ko ba dan party ɗin ku ba ne. Ko da mahaifin mutum ne yake abin da Allah baya so, kuma Allah baya son wannan hali, ka tsani wannan hali saboda mahaifinka yana yin sa. Kuma ka tsani mahaifinka ba dan shi mahaifinka ba ne, a'a, dan yana abin da Allah baya so. Ko da yana abin da Allah yake so, ka so shi kasancewarsa mahaifinka, kuma ka so shi dan yana abin da Allah yake so. Malam sai ka mana hadisi daga ma'aikin sallam sallam yake cewa thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman. Abubuwa guda uku duk wanda ya ji su a jikinsa yana aikata su, to lallai zai ɗanɗani sweetness, garɗi na imani. Bi ma'ana garɗin imani ba a samun sa sai ka haɗa wannan guda uku zuwa sama. In ka samu guda uku, to za ka samu halawa ta imani. Shine man kana Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahu, wanda ya fi son Allah da manzansa akan komai na rayuwarsa. Ka fi son Allah da manzanka akan ranka, akan rayuwarka, akan iyayenka, akan iyalanka, akan dukiyarka, komai ka fi son Allah da manzansa. Abu na biyu, man kana yuhibbul mar la yuhibbuhu illa lillah. Mutum ya kasance baka son mutum illa sai dan Allah, ba dan dan garinku ba ne, ba dan dan yaranku ba ne, ba dan dan gidanku ba ne, ko sanayya ta hada ko mutunci, ko kuma zai kyautata maka nan gaba, ka so shi dan Allah. Innamal mu'minuna ikhwa, mu'minai yan uwa ne, ba a samun mu'mini sai dan uwa. Musulmi dan uwan musulmi ne, to ka nuna masa so dan Allah. Alhubbu fillah wal bughdu fillah, ka so dan Allah, ka ki dan Allah. Sannan kuma abu na uku shine in ka samu wa'annan guda uku, mutum zai fara jin ɗanɗanon imani. Mai wayan nan da Allah ya kashe ya haƙuri. Wa kana yakrahu an yarja fil kufri, mutumin da baya so kuma kafirci, wannan kamar mutumin da yake da kafiri ne kenan, wato ya tsani koma kafirci kamar yadda baya so a kona shi a cikin wuta. To ballantana ko wanda yake an haife shi a cikin muminai, cikin musulmi, musulmi ne shi, haka ya taso, bai san ma kafircin ba, to haka bai taɓa san kafirci ba saboda bai taso a wannan yanayin. Shi ku tayi wanda ya dandana kafirci, ta yi wani sa'in ya ji daɗinsa, ya ji rashin daɗinsa, ya ɗan yi marmarinsa, wal iyazu billah. To amma zai tsani ya koma kafirci kamar da ba su a burkuma shi a cikin wuta. Don ka samu wannan abubuwa guda uku, mutum zai ji halawa ta imani. Allah ka ba mu halawa ta imani. Sai malam ya ce fal mahabbatu tammatu, soyayya ta gabaki ɗaya ko cikakkiyar muhabba, soyayya 100%, mustalzamatu limuwafaqati al-mahbubi fi mahbubihi wa makruhihi. Lallai ya zama lazimi, wajibi.
Ya dace da abin da wanda kake so yake so. Wanda kake son nan, in dai kana son sa 100%, to ya kasance kana son abin da yake so. Kana son abin da yake so akan wanda yake so, kuma kana kin abin da yake ki akan abin da yake ki. Wannan ita ce soyayya cikakkiya. To haka ashe soyayyar da muke wani sa'in ba ta gaske bace. Tsakanin iyaye da 'ya'ya, tsakanin miji da mata, tsakanin 'yan uwa da 'yan uwa, za ga soyayya ba ta kai 100% ba. Akwai abin da za mu haɗu muna so, akwai abin da za mu yi baran-baran. Ko miji da mata ne. Sau nawa ake samun rikici akan abin da za a dafa a gida? Miji ya ce tuwo yake so, shi kuma ta ce indomie take so. To, kaga an samu matsala kenan. Ina soyayya take? Duk an batta, dama duk ta ƙarya ce, ba wata I love you. Ana shiga rayuwa ake barinta, ake watsa. To abin da kai ci kuma a samu ƴan uwa mu'minai sun haɗa a imani, sun haɗa a musulunci, sun haɗa a kare addinin Allah, ya kasance an samu irin wannan matsala. Kana son mukami, ina son mukami, har mu rikici. Kana son mulki, ina son mulki, har mu rikici. Bacin Allah ne haɗa mu, addini ne haɗa mu. To kamata idan kana so na ban maka, kai ka je, kai wakili na ne. Haka ya kamata ya kasance. Sannan mala ya ce wa walayatahu wa adawatu. Sannan ya kasance wanda shi wanda kake sannan ya jibinci lamarin wani, shi ma ka jibinci lamarinsa. Ko kuma wa adawatu, yana gaba da wani, kai ma ka gaba da shi. Bi ma'ana idan Allah Tabaraka wa ta'ala kana son sa 100%, wanda Allah yake so ka so shi, wanda Allah ya kare, kai ma ka je ka kare shi da abin da zaka iya. Wanda Allah ya tsana, ka tsane shi. Wanda Allah yake fushi da shi, kai fushi da shi. Ba Allah yana fushi da arne ba, ko yana fushi da wani mai sabansa, kai kuma ka ce kana son sa. Wa min al-ma'lum, daga cikin abin da aka sani, anna man ahabba Allah al-mahabbata al-wajiba, to duk wanda ya so Allah so wanda yake na wajibi, fala budda an yubghida a'da'a, to dole fa ka tsani abokan gaban Ubangiji. Duk wanda ba sa san Allah musulunci, saboda mu cewa muke Allah musulunci, ba mai dada ka ji arnan Hausawa suna cewa Allah ba, Allah su daban, namu daban, nasu ba Allah ba ne, abin bautawa ne wanda suke bautawa ne, amma Allah na musulunci ne. To da kalma ce ta Larabci ba ta Hausa ba. Idan suna so masu da'awar Hausa da wasu abubuwa su samo lafazin su daban su sanya. Saboda Bahaushe bai taɓa sanin Allah ba, ba Hausarsa ba ce, Larabci. To su samu abin da za su ce Ubangiji, amma kada su ce Allah. Allah na musulmi ne. To lallai ka tsani wanda yake abokin gaban Allah ne. Wala budda an yuhibba ma yuhibbuhu min jihadi. Ko lallai ka so abin da Allah yake so daga wannan bawan na daga jihadi. Jihadin nan da dukiya, jihadin nan da rai ne, jihadin nan da jiki ne, jihadin nan da ilimi ne. Duk wani ɓangare wanda zaka iya jihadin shi wajen propagation na yada addinin Allah, to mutum na wannan kaso shi saboda yana yin abin da Allah yake so. Kama qala ta'ala, kamar da Allah ke cewa inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Tabbaci hakika Allah yana son waɗanda suke yuqatiluna, suke yaƙi fi sabilihi dan ɗaukaka tafarkin Allah. Ba tafarkin dunanci ba, ba dan ka samu mu samu ba, ba ka ci mu ci ba. Tunda rayuwa yanzu ka ci mu ci ne, kai shiru ne shiru, ka ganni kai shiru, na ganka ne shiru, ko ka ganni, duk da abin da ake tafiya kenan. Kuma duke ba taka ba, duke talakawa ta ruguje ta lalace. Wanda insha Allah idan na zo ƙarshen karatu akwai maganganun da ke so na yi akan bawan Allah da aka kashe, sojan nan da aka kashe, abin takeici, abin bakin ciki. Allah ya gyara mana. Na manta a tuna. Saboda haka waɗanda suke yaƙi fi sabilihi a tafarkin Ubangiji saffan rairas, sun yi sahu sahu, saboda sahu tsari ne wajen yaƙi. Dakarun da aka san su da sahu wajen yaƙi suka shahara su ne Roman Empire, to suka shahara. Sannan musulunci zo ya ba da nasa. Amma musulunci ba cin nasara yake ba da sahu, yana cin nasara da imani ne. Su kuma tactics ɗinsu da wajen yaƙi da dabararsu da stamina ɗinsu da wasu abubuwa ita ke ba su dama suke cin yaƙi ko da ba su da yawa. Akwai 300 wanda suka yaƙi Persian Empire. Tatsuniya ce, mystery ce, kamar labari kamar gaske. Ba ma za ga wannan jajircewar da kuma tsarin wajen yaƙi sai ba ku nasara. Amma ku muminai in ka gansu imani da tsoron Allah da tawakkali, sai Allah ba su nasara ko da ba su da yawa.
Ga yaƙin da Salahuddin ya yi, wanda shi 12,000 ne, ya yaƙi Crusaders su 64,000. Wannan yaƙin ya ba musulunci, aka kashe 30,000, aka kama 30,000 gabaki ɗaya kenan. An kashe rabi, an kama rabi. Ba Allah ba wannan sa'a, Salahuddin Ayyubi ga imani ga Qur'ani tare da shi, ya mahaddacin Qur'ani ne, ya san hadisan ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. To da imani kuma Allah ba shi dabarar sanin makaman yaƙi da sanin dabarun yaƙi. To aka haɗa wannan, to wannan alkhairi ne guda biyu. Suna yaƙi sau ɗauka tafarkin Allah saffan, sun yi sahu ras, ba ɗaya gaba ɗaya baya ba, ba a barbaje ba, ba kamar da ake sallar corona ba, ko yadda ake sallah a America, sallar mata, limami ya mace nan, namiji can, can mace nan, haka babu tsari. Saffan, sun yi sahu ras. Yadda ma za ka gane na gane, sai Allah kawo misali, ya ce me? Ka annahum bunyanun marsus. Kai ka ce gini ne wanda aka haɗa bulo da bulo suka haɗu, suka namance wa juna. Zan kare ka, kare ni, in zan faɗi ka ciciɓo ni. Haka ake. Irin yadda Roman Empire suke su sa shield ɗinsu, garkuwarsu, su tare doki, shi ɗan ya tare garkuwar na baya ya blocking ɗinsa, na bayansa ya blocking ɗinsa, yadda in doki ya zo sai da ka ya koma. Misalin doki fa a guje ya daki masu garkuwa ya koma. Wani irin shiri aka yi a baya? In ko ka bar mutum ɗaya da garkuwarsa, ka tsaya a bayansa baka riƙe shi ba, yana dukan ku zai buɗa ku ne gaba ki. Ina masu hawan sarki ɗin nan, ya ɗan banga banga sarki masu buɗe fili ɗin nan, ƴan lufudi ko dan nan za su buɗe jama'a, dama amfanin su kenan su buɗe hanya idan an toshe. To haka suke a yaƙi. Duk haɗo ku inda ba ku tsara kanku za su buɗe ku. To su nan in suka kafe ɗaya tokare ɗaya, ɗaya tokare ɗaya, sai ga mutane 50 a baya sun tokare mutum ɗaya. A dake su sai kamar ƙarfe da ka dole dokin ya koma baya. Ka annahum bunyanun, kamar gini. Mutum ya zo da gini zai fasa shi, a sai dai in ginin langa ne irin ginin Najeriya ne, wanda aka ɗauki bulo ka jefa sama ya dare. Amma ginin da in ka ɗauki bulo ka jefa ya sama ya dawo zai dare da kafafunsa, wannan shine gini. Duk wanda ya daka ya koma baya. Bunyanun marsus. To haka Allah yake so ga mu'mini wajen jihadi. Wato ba a son mumini lange-lange, ba a son mumini mai rauni, ba a son mumini taɓo-laɓo. Kana tashi da kyar, kana sallah da kyar, kana sujuda da kyar, aikin alkhairi da kyar. Wannan imanin akwai rauni. Amma a ganka wajen aikin Allah da ƙarfi malam, da aniya, ko da sirri ne ka, ko da cinka babu komai. Wannan shine imani. Wanda imanin wani sa'in ba kwanji yake ba. Mun ga irin su Bruce Lee ai, wanda ya san tarihin Bruce Lee, wanda ya rayu. Dan shigib ne gashi nan kamar Fulata ne. Amma tarihinsa, labarin da yana faɗa da masu nauyin da suka fi shi, overweight ɗinsa, sun fi shi nauyi, sun fi shi komai. Akwai irin su. Mu ne in za a yi kokawa sai a samu sintume mai mutum kan buhun hatsi, shi ma sintume mai kan buhun shinkafa, sai a haɗa su faɗa. Wanda ya fi nauyi ya kada ɗaya. Amma wani sa'in ba haka yake ba. Allah ya gyara mana. Suratu Saf aya ta 4. Mana ce wal hubbu, kaga soyayya, wal bughdu, kaga tsana ko kiyayya, duk dan adam na yi. Ba dan adam inda baya so, ba dan adam inda baya kiyayya ko baya tsana. Yace bi hasbi ma fihim min khisal al khair wa shar. Yace ya danganta kamar da abin da aka samu na halayya na alkhairi ko na sharri. Wani idan alkhairi ya gallabe shi, ya mamaye zuciyarsa, sai ga mafiya yana son kowa, yana son mutane, yana son kowa, saboda alkhairi ya mamaye shi. Wani kuma idan sharri ya mamaye shi, ya tsani kowa, baya son mutane, sai rikici, sai faɗa, sai hargitsi, a taɓa shi sai zagi, bai da kowa ba. To wannan hatsari ne, saboda zuciyarsa akwai sharri. Yace fa innal abda yajtami'u fihi sabul wilayati wa sabul adawa. Yace saboda bawa a tare da shi akwai wani dalili na wilaya da kariya na jibintar lamurra a tare da shi, akwai wani dalili wanda yake na adawa, na gaba ce, na kiyayya a jikinsa. Yace wal hubbu wal bughd, soyayya da tsana da kiyayya. Fa yakunu mahbuban min wajhin wa mabghudan min wajhin. Za ga shi yana so ta wani ɓangare kuma yana ƙi ta wani ɓangare. Yace wal hukmu lil ghalib. Idan za ka yi hukunci ga mutum, wane so ya fi son abu ne, ya fi son mutane ne, ko ya fi tsanan mutane ne, to abin da ya fi gallaba a tsakaninsa 60% na halayyarsa so ko ƙi, sai ka masa hukunci da shi.
Wannan komai baya so, komai aka bashi baya so, komai aka masa ba a burge shi. Shi wannan komai aka mana so. Amma ka za a iya kawo, in ko kaza a karɓi, in yayi komai yayi. Haka wannan 60% aka ce masha Allah, wannan komai yana so. Shi kuma wannan komai ka bashi, wannan bai ba, ba haka ake abu ba. Bai sa ba ku tambaye ni ba, kullum faɗa sababi, to wannan haka abubuwa ba sa masa, ba sa burge shi. Wa kadhalika hukmul abdi inda Allah. To haka ma hukuncin bawa a wajen Allah. Fa inna Allah qad yuhibbu shay, to Allah zai iya san wani abu min wajhin, ta wata fuska, wa yakruhu min wajhin akhar, kuma Allah ya tsani wannan lamari. Allah zai iya jarraba mumini, Allah baya so ya jarraba mumini da bala'i. To amma sai ya jarraba mumini da bala'i dan mumini ya hankalta ya dawo gare shi, sai ya roki Allah. Allah ya fi tausayin ɗan adam, ya fi tausayin bawansa. Baya so ɗan adam ya faɗa cikin calamity, tashin hankali, rikici na rayuwa. Amma sai jarabe shi da wannan dan ya tuno ce, ya Rab, ya Allah, anqidhni, ya Allah ka cece ni, ya Allah ka mu afwa, ya Allah ka fitar da ni. Malam zai ba mu misali. Malam ce kama qala sallallahu alaihi wasallam, kana sallam ke cewa fima yarwihi an rabbi azza wa jalla, kamar da ke rauta daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, hadisul qudsi. Allah yake cewa ma taraddadtu fi shay'in. Allah ce ban taba shakka ba, taraddudi na kai komo akan wani lamari. Ana fa'iluhu, Allah ce wanda ni ne zan aikata shi. Taraddudi irin yadda nake kai komo an qabdi nafsi abdi almu'min, wajen cire ran mumini bawana. Bawan Allah ne ko mumini, Allah zai cire ransa. Allah baya so ya cire ransa, kuma ga sai ya cire ransa. Yakrihul maut, kuma wannan bawan Allah baya son mutuwa. Kuma Allah baya so wani abin da bawansa baya so ya same shi. Kalli rahama ta Ubangiji. Bawan Allah mumini, Allah baya so abin da wannan bawan Allah baya so same shi. Kuma ana akrahu musa'ata, ni ko bana so na bata masa, bana so na masa abin da baya so. Wala budda lahu minhu, kuma gashi dole sai ya mutu. Gashi a rubuta masa ajalinsa ya zo, dole sai ya mutu, kuma bawan Allah na baya so mutu. To sai Allah ya taraddudi, ya ce bai taba taraddudi a kansa ba, wato kai komo. Wannan taraddudin Allah ba irin namu ba ne. Kada wani ce a Allah yana kai komo akan lamari, eh, ba irin namu ba ne. Mu namu daban, na Ubangiji daban. Saboda idan ka ce zaka misalta taraddudin Allah, kai komon Allah irin na dan adam, ka misalta Allah dawa da dan adam. Kuma Allah ya ce laysa kamithlihi shay, babu abin da ya kama da Allah. To amma tunda annabi ya faɗa, haka za mu faɗa, haka za mu karanta, haka za mu fassara, ba za mu yi tawili ba. Sai dai mu ce taraddudin da kai komun ba irin ɗan adam ba ne. Duk abin da aka ce Allah yana da shi, ya kama da ɗan adam, ko Allah ya yi inda ɗan adam, to ba kamar sa ɗaya ba. Wannan mun sha ba da misali. Akan mutane ma za ka zo ka yi aiki, wani ya aiki, aiki sunansa aiki, amma kuma na wannan daban, na wannan daban. Ba su da kamanceceniya. Wani zai zo ya ƙirƙiro wani abu, wani zai zo ya ci abinci, wani ya wani aiki, amma wani ya zo irinsa, sunansa aiki ɗaya, amma kuma matsayinsu daban, da yanayinsu daban, da yadda aka yi su daban. To haka ma dabbobi, yanzu ka ce cin abincin ɗan adam daidai ke da cin abincin dabba, amma da cin abinci suke. Ka ce yadda ɗan adam yake cin abinci haka insect ƙwaro yake cin abinci? A'a. Ka ce yadda ɗan adam yake shan ruwa haka zakara da kaza suke shan ruwa, suna shi suna ɗaga kai sama, amma duk shan ruwa suke, cin abinci suke. Suna ne ya haɗa su. Saboda suna zai iya haɗa ɗan adam da wani abu na Ubangiji tabaraka wa ta'ala, amma ba iri ɗaya ba ne. Wannan hadisi bayanin sai ya riga ya gabata, hadisi ne ingantacce. Fa bayyana, sai Allah ya bayyana cewa annahu yataraddad, cewa Allah yana kai komo akan lamari. Li'anna taradduda ta'arudu iradatayn. Taraddudi shine karo game da niyya ko nufi guda biyu. Nufi ne, ga nufi kaza, ga nufi, sai suka karo, shine taraddudi, kai komo. Zan yi kaza kuma gashi zan yi kaza, me za ka yi? Na yi ko na fasa? Wa subhanahu yuhibbu ma yuhibbu abduhu almu'min. Allah yana son abin da bawansa mu'min yake so. Yuhibbu ma yuhibbu abduhu almu'min. Allah yana son abin da bawansa mu'min yake so. Wa yakrahu ma yakrahu. Kuma Allah baya son abin da bawansa baya so. To da rahamarsa Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa huwa yukrihu al-maut, fa huwa yukrihu.
Bawan Allah nan baya son mutuwa, to Allah ma baya son mutuwa ga wannan bawa. Kama kala kuma cewa ana akrahu musa'ata ko masa'ata. Yace ga ni ko ba na son ne abin da zan bata masa. Da kawo masa mutuwan nan ya mutu zai ji ba daɗi, Allah baya so bata masa, amma ko dole sai ya mutu. Huwa subhanahu qada bil mauti, haka Allah Ubangiji ya hukunci da mutuwa. Fa huwa yuridu kaunahu, amma yana son abin da yake ba hakan ba. Dole sai ga mutu, amma kuma Allah ba haka yake so abin ya kasance ba. Fasamma dhalika taraddudan, sai Allah ya kirawo wannan suna taraddudi, kai komo. Kuma bayyana annahu la budda min wuqu'i dhalik, sannan ya bayyana cewa lallai haka sai ya kasance, dole sai an mutun nan. Amma ja'alna li basharin min qablika al-khuld, Allah ce ba mu taɓa sanya wa wani ɗan adam rayuwa ta everlasting life ba, wanda ba zai mutu, dole sai ka mutu. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Eh, kai ma za ka mutu ya Rasulullah, su ma su mutu dole. Ha Annabi Isa shi ma dan baya duniya ne, da yana duniya da mutuwa ta zo masa, an ba wanda ke zaune a duniya bai mutu ba. Wanda ake gani su ne kaɗai Allah bai ba su mutuwa ba, wani suna gani kamar Yajuju da Majuju da Dujal. Sun ga Dujal an ce duniyarsa Allah ya keɓance ta, ba duniyar ba duniyar mai yake ba. Duniya ce a tamu, amma Allah ya keɓance tsarinta wanda ba za mu samu irin yanayi irin nasa ba, ko ba za mu ga inda yake ba. Har sai lokacin da Allah ya hukunta masa zai fito, zai mutu shi ma. Yajuju da Majuju za su samu shekaru masu yawa, za su mutu su hayyafa, amma za su fito su ma su kare gaba ki ɗaya. Wa ma ja'alna li bashar min qablika al-khuld. In dai dan adam ne, Allah ya bashi rayuwa ta gaba ki ɗaya. Sun bayyana annahu la budda min wuqu'i dhalik, Allah bayyana lalle haka sai ya kasance, idh huwa yufdi ila ma ahabba minhu. Saboda haka din zai kai zuwa ga abin da Allah yake so zuwa gare shi. Wannan shine ƙarshen bayan da muka yi. Lallai mutum ya so mutane masu adalci, mutane masu riƙe amana. Duk mutumin da yake riƙe amana, ka so shi, yana kamantawa, ka so shi saboda ya riƙe amana. Mutum mai adalci, mai gaskiya, ka so shi saboda ya yi gaskiya, ya yi adalci. Wanda ke cin amana, yake zalunci, azzalimi, ka ƙi shi saboda yana zalunci. Wanda ke cin hakkin jama'a, yake yaudara, yake cuta, ka ƙi shi saboda yana yaudara, yana wannan hali mara kyau. Sai qawlu, faɗin sa, wa naqulu, mu ce Allahu a'lam, Allah shine mafi sani, fi mashtaba alaina ilmu, na daga abin da ilimin sa ya rikice mana ko cakuɗe mana kasa ganewa. Duk abin da aka tambaye ka baka sani ka ce Allahu a'lam, Allah shine mafi sani. Kar ka tsaka maka me in ka sani ka ba da, in baka sani ka bawa Allah komai. Shinun sharh, wato sharhi. Yace taqaddama fi kalami shaykh rahimahullah, ya ce ya gabata a cikin maganar malam, Allah masa rahma, Allah kamar rahma, annahu ma salima fi dinihi illa man sallama lillahi azza wa jalla. Ba wanda ya samu keɓantuwa, ya samu wato tsira a cikin addininsa, sai wanda ya miƙa wuya ga Allah Tabaraka wa ta'ala wal rasul da ma'aiki. Ba wanda zai tsira addinin musulunci ya je lahira ba shi da aibi, ba shi da abin da za a ce baka daidai ba, sai wanda ya miƙa rayuwarsa da addininsa ga Allah. Bi ma'ana kana addini yadda Allah ya shi, kana addini yadda ma'aikin sallam ya zo da shi, ba yadda kake kaga dama ba, ba soki burutsu ba, ba tatsuniya ba, ba labaran jama'a ba. Wanda addini na Allah ne. Dan mu gane ya turo mana Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sauko masa da Alqur'ani dan ya mana sharhin sa. Annabi sallam ya mana bayanin yadda za mu bauta wa Allah, wannan ya isa. Duk wata magana sabanin wannan aje ta a gefe, soki burutsu ne, shirme ne, ba zai kai ka zuwa ga gaci ba. In ka bi wannan ka halaka. Sannan ya ce waradda ilma mashtabaha alaihi ila alimi. Sannan mutum ya mayar da ilimin da ya dabaibaice masa, ya rikice masa, ya kasa gane shi zuwa ga masani. Ilimin likitanci ne, ilimin makanikanci ne, kana da 'yan mota ko ɗan babur ɗinka, dole ka ɗauka kai wajen mai gyara. Baka da lafiya, dole ka haƙura ka bar dabarunka ka je wajen likita a duba menene. In ka tsaya ka ce kai ma malami ne a irin wannan baka da shi, ka ji jiki. Ka ji jiki. Allah kiyaye. To balantana ilimin addinin musulunci. Lallai ka ba wa masani dama Ya bayani game da wannan ilimi. Wa man takallama bi ghairi ilmin, kaga wanda ya magana ba ta ilimi ba, fa innama yatba'u hawa. Hakika yana magana da san zuciyarsa, ya bi san zuciyarsa. Wa qad qala Allah ta'ala, Allah yake cewa wa man adallu, wane ne fi shi bata? Bi ma'ana wa man adallu, babu wanda fi shi bata. Wanne? Biman ittaba'a hawahu bi ghairi hudan min Allah. Duk wanda bi san zuciyarsa ba tare da samun wata shari'a daga wajen Allah ba. Me shari'a daga wajen Allah? Alqur'ani ko hadisin ma'aikata. Bi ma'ana a musulunci kada ka wani bayani naka da ra'ayinka da fassararka da sharhinka. Ni Allah ya ce, ni annabi ya ce. Kada inda muke buƙatar ayar Qur'ani da hadisi ka kawo mana ra'ayinka. Ka kawo mana aya ka fassara, wannan da fassara kai. Amma inda muke buƙatar nassi da dalili da hujja da burhan, ka kawo mana Allah ya ce, mai annabi ya ce. Kada ka mana labarin wani tatsuniya ko mafarki. Inda mafarki ne da sai ko Allah ba shi dama ya ta mafarki ina ganin addini. Tunda ba wanda ya boni, inna akramakum indallahi atqakum. In wani zai mafarki a masa wahayi, kai ma me zai hana ka mafarki a maka wahayi? Zai yi. Wanda yake ana ganin annabi a fili, shi ya gani kuma sai ka gani. In ko ba gani ba, ba wanda yake gani sai shi, ka san ƙarya yake. Saboda musulunci nan ba bambanci. Allah ba fifita wasu akan wasu, sai wanda Allah ya zaba. Malam ya ce bi ghairi hudan min Allah, ba tare da wata shari'a daga Allah ba. Idan mutum ya bi zuciyarsa, hakika ya fi kowa bata. Wa qala ta'ala, a sake cewa minan nasi, daga cikin mutane, man yujadilu fillahi, wanda zai dinga jidali, mujadala a cikin addinin Allah. Yawan surutu, yawan musunceceniya, ai kaza ne, ai musulunci kaza ne, ai abin kaza ga yadda yake. Allah ce bi ghairi ilmi, ba ta da ilimi ba. Wa yattabi kullu shaytanin marid, kuma ya kasance yana bin duk wata hanya ta wani shaytani maridi. Duk wani shaytani, Allah ya kirawo duk wani malami wanda baya bin shari'a ta Ubangiji shaytan maridi. Haka a cikin malamanmu akwai shaydanu maridai, amma ya shigo maka da siffa ta musulunci, yana da awar shi musulmi ne, amma shaydani ne, maridi ne. Sai yana magana bai gairi ilmi, ba ta da ilimi ba. Kutiba alaihi, an rubuta gare shi, annahu man tawallahu, duk wanda ya bi wannan shaydanin maridi, ai ittakhadahu waliyan wa tabi'ahu, ya bai da shi shine majibincin lamarin sa, mai masa bayani addinin Allah, fa annahu yudilluhu, wannan shaydanin maridin zai bata da shi tabbas, la mahala. Wa yahdihi ila azabis sa'ir, ya shirya shi zuwa ga inda zai shiga a masa azaba da harshen wuta, wutar sa'ira. Allah ya shi mu da ita. Wa qala ta'ala, Allah sake cewa alladhina yujadiluna fi ayati Allah, kaga wanda suke jidali game da ayoyin Ubangiji, ayoyin sanin Allah, game da addini, bi ghairi sultanin, ba su da burhani, ba su da wata hujja, atahum, wanda hujjar nan ta zo musu daga wajen Allah ko sun ma kabura maqtan inda Allah. Wannan jidalin nasu da musancece ne ya girmama, ya barinkinta a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka da kai magana a game da Ubangiji baka da hujja, ba wahayi, bai zo maka ba daga wajen Allah ko daga wajen ma'aikin sallam, to kabura maqtan, wannan babban zunubi ne, babban laifi ne, inda Allah, ya wajen Allah, wa inda alladhina amanu, ha kuma a wajen wanda suka imani. Kadhalika yatba'u Allahu ala kulli qalbi mutakabbirin jabbar. Irin haka ne Allah ke doda ne yake toshe duk wata zuciya ta mutumin da ke mutakabbiri, mai girman kai, jabbar, mai nuna tunƙaho da abin da yake da shi kuma bashin baya da shi, mai jabberanci, baya karɓar gaskiya sai da abin da zuciyarsa take gaya masa. Wa qala ta'ala, Allah ya sake cewa qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha, kace musu ya Muhammad, ya Rasulullah, lalle abin da Allah ya hana shine me? Al-fawahish, manya manyan zanubai. Duk wani babban zanubi ka bashi, da yadda za a yi kada ka bi hanyarsa, to da Allah ya hana shi. Ma zahara minha wa ma batan, abin da ya bayyana ko buya. Babban zanubi ya bayyana, kaurace masa. Ya buya gare ka, kaurace masa. Ka san shi ko baka san shi ba, zuciyarka ka shafe ta, ba ruwanka da wannan babban zunubi. Wal ithma, da wasu zunubai da mutane suke zuwa suke dora kansu a bisa dole dole, bacin ba dole ba ne. Ƙananan zunubai ne za ga mutum ya dora kansa dole sai yayi, ya wanka da shi, ya shafa mai da shi, ya sa kaya, ƙananan zunubai.
Ha kawai. Za ga saban Allah ne kana gansa ƙanana ƙanana, amma mutane suna wanka da su, ya talabbasu ne bi. Daga ciki akwai gulma, cin naman mutane, kallon abin da bai dace ba, baza ƙarya, baza sharri. Mutum da gangan zai shirya abubuwa don ya baza sharri, ya baza mugunta, ya baza ƙarya, ya talla da abin da Allah baya so. Wani aiki ma kabira ce, babban zunubi ne mutum yake yi, kuma ya ɗora kansa. Wal baghy, da zalunci. Allah ya hana zalunci, Allah baya son azzalumai. Bi ghairi haqq, ba tare da gaskiya ba. Saboda idan aka yi maka laifi, aka zalunce karama, kai daidai. Gashi ramo ko kai, amma shi ma zalunci ne, amma ko akwai haƙƙi. Yasa aka bi son idan aka zalunce kai haƙuri. Saboda idan aka maka zalunci, aka dake ka, kai ma karama, kai zalunci, amma kuma saboda an maka ne, akwai haƙƙinka a ciki. Aka ƙwace maka abu, ka je ka ƙwato, kai ma ka ƙwato. Amma idan kai haƙuri shikenan. Wa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqibtum bi. Idan aka muku uquba, aka muku punishment, aka cuce ku don abu, kuma ku rama da irin yadda aka yi muku, mithl bil mithl. Yadda aka mare ka mari ɗaya, kai mari ɗaya. In rabin mari aka maka, rabin mari. Aka mintsine ka, kai mintsini daidai yadda aka yi maka. In za yiwu kai daidan. Wala in sabartum, amma inda za ku yi haƙuri, to wa khairul lisabirin, shi fa alkhairi ga masu haƙuri. Wasbir wa ma sabruka illa. Lalle kai haƙuri, haƙurinka dan Allah kai. A zalunce kai haƙuri, ka bawa Allah dan Allah kai, ya fi alkhairi. Wa an tushriku billah, Allah baya son ai shirka, ai tarayya da shi. Ai daga cikin abin da Allah ya haramta, innama harrama rabbi, daga ciki an tushriku billah. Anna wa ma dakhalat ilay fi ta'wil masdar al-ishraku billah. Ai harrama rabbi al-ishraku billah. Allah ya haramta ai tarayya da shi cikin ibada ta sa. Ma lam yunazzil bihi sultan, muddin bai sako da wata hujja da bayani akan wannan ayyukan ba. In sako da bayani da hujja, Allah ya ce ku sai ku yi. Wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamun. Sannan Allah ya hana mutum ya faɗi a shahid kenan akan mutum ya magana ba tare da ilimi ba. Wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamun shine mutum ya magana game da addinin Allah, game da Allah, game da Manzon sallam, abin da bai sani cikin jahilci. Ana cewa qad amara Allah nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an yarudda ilma ma lam ya'lam ilayh. Lalle Allah ya umarci manzon sallam ya maida ilimin da bai sani ba zuwa ga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa qala ta'ala, yake cewa qul Allahu a'lamu bima labithu lahu ghaibus samawati wal ard. Ana magana game da Ashabul Kahf, kwanan sa nawa, shekarun sa nawa, watannin sa nawa. Qul, ka ce musu ya rasulullah, Allahu a'lamu bima labithu. Allah shine mafi sanin adadin shekarun da suka yi. 300 sinina wazdadu tis'a, shekara da uku sun ƙara tara. To sai aka tabbatar mana Allahu a'lamu bima labisu. Allah shine mafi sanin shekarun da suka yi a cikin wannan kogo. Saboda me? Lahu ghaibus samawati wal ard. Abin da ya buya daga sammai da ƙasa na ilimin sa na Allah ne tabaraka wa ta'ala. Allah ya sake cewa qul, kace musu, rabbi a'lamu bi iddatihim. Magana akan adadin su. Sai yaqulu thalathatun rabi'uhum kalbuhum wa yaqulu khamsatun sadisuhum kalbuhum. Su nawa ne? Sai aka ce musu rabbi a'lamu bi iddatihim. Allah ya fi sanin adadin su. Har ka tsaya ayi jayayya, kada ayi jidali, nawa ne. Akwai lokacin da na sani an tsaya ana musu akan sandan Annabi Musa daga wata bishiya aka ciro ta. Ba ka nan lokacin da Allah ya turo Annabi Musa ko Annabi Nuhu alaihi salam, da wata bishiya sassaƙa yayi jirgin ruwansa. Kaga yanzu ke jirgi wanda bai kife ba, ya fi ƙarfin tsunami. Kaga da kamfani sun samu kasuwanci ko me. Duk tsunamin duniyar da aka yi, jirgin Annabi Nuhu ya tsaya. To don Allah abin tambaya, jirgin Annabi Nuhu bishiyar ce da aka sassaka jirgin da shi ta hana tsunamin nan ta kisbar da shi, ko Allah ne kare shi? Allah ne ya kare shi.
Me Allah ya ce masa? Qul bismillahi majriha wa mursaha. Allah ya tafi da shi. Kaga baka buƙatar ka san bishiyar da aka sassaka wannan jirgi. Annabi Musa alaihi salam da ya samu sandansa, Allah ya ce ma tilka bi yaminika ya Musa? Yace qala hiya asaya. Ba daga aljanna ta zo ba. A lokacin Allah mai ita mai mu'jiza. Kawai 'yan sandansa ce, ba a san shekarunta ba, shekarta 8, shekararta 7, 5, ba a sani ba, ko wannan ma shekarar ya samu ta. Atawakka'u biha, ina dogaro ita, wa ahushu biha ala ghanami. Amma Allah ya bata wannan power din. Malam ya ce wa qad qala sallallahu alaihi wasallam, yake cewa lamma su'ila an atfalil mushrikin, a lokacin da aka tambaye shi game da hukuncin ƴaƴan mushrikai idan sun mutu, ina ne makomarsu? Yace Allahu a'lamu bima kanu amilin. Ƴaƴan mushrikai wanda suka mutu ba su balaga ba, me makomarsu? Yace Allah ce ne mafi sanin abin da suka aikata. Sallam ya mai da ilimi zuwa ga Allah. To tunda Annabi sallam ya mai da ilimi zuwa ga Allah, kai wane ne baka mai da ilimi zuwa ga Allah ba? Wannan hadisi ya zo a cikin Sahih Bukhari, hadisi mai lamba 384, kuma hadisi mai lamba 6599, ya zo a cikin Sahih Muslim, hadisi mai lamba 659. Wa qala Umar radiyallahu anhu, sai da Umar yake cewa, Allah kare da a gare shi, ya ce ittahimu ar-ra'ya fi din, lalle ku tuhumi kawo ra'ayi a cikin addini. Abun tuhuma ne ana magana addini ka kawo ra'ayinka, kai abin da ke ba daidai ba. Ana magana addinin Allah ka ce kai kana ganin kaza. Sai na Umar ya ba mu labari, ya ce fa law ra'aitani yawma Abi Jandal, za ka gani lokacin da Abu Jandal aka turo shi ya zo za a yi sulhu da ma'aikin sulhu Hudaybiyah. Falaqad ra'aytuni, ya ce na ganna a wancan lokaci, wa inni la aruddu amra sallam bi ra'ayi, ina mai da ra'ayin ma'aikin sallam da ra'ayina, ina mai da Umar sallam da ra'ayina. Fa ajtahidu, sai ne ijtihadi da dage, wala alu, bana damuwa. Wa zalika yawm Abi Jandal, wannan ranar da aka wannan sulhu. Yace wal kitabu yaktubu, ga littafi ana rubuta, an sallama ya ce a rubuta kaza, ina cewa akan me za a rubuta kaza. Wa qala, ya ce uktub, ka rubuta bismillahir rahmanir rahim. Qala, ya ce uktub bismika Allah. An sallama ya ce ka rubuta bismillahir rahmanir rahim. Suhail bin Amr yake cewa a rubuta bismika Allah, ba sai da bismillahir rahmanir rahim. Fa radiya sallallahu alaihi wasallam, sai da wannan a cire bismillahir rahmanir rahim a sanya bismika Allah. Wa kutiba, aka rubuta bismika Allah, wa abaitu, ni ko naki akan me za a goge bismillahir rahmanir rahim? Sai na Umar kenan, kashi daidai ne, amma tunda annabi ya faɗa kai shiru. Yana Umar ke ba mu labarin abin da ya faru. Fa qala sallam, ya ce ya Umar, ya kai Umar, ya ce tarani qad raditu wa ta'ba, ya ce kana gani ni na yadda kai kuka kiya, tunda ni na yadda, ni na dan sako ubangiji na yadda, kai ma kai shiru. Wannan hadisi hasan ne, Imamu At-Tabarani ya rawaito shi a cikin Mu'jam al-Kabir. Imam al-Haythami ya rawaito a cikin Majma' az-Zawaid, mujallad shafi na 179, kamar da Abu Ya'la ya rawaito shi, ya ce wa rijaluhu mawthuquna, masu rawaito wannan hadisi dukan su wato mawthuquna ne. Wa in kana fihim Mubarak ibn Fudala, akan Mubarak ibn Fudala al-Basri, ibn Fudala saduqun ne yudallis wa yusawwi, yasa hadisin ya zama hasan saboda akwai wannan bawan Allah Mubarak ibn Fudala. Wa qala aidan, sallam ya sake cewa, sai da Umar ya sake cewa, ya ce as-sunnatu, ita sunna mecece sunna? Inda za a tambaye ka mecece sunna, ya ce as-sunnatu ma sannahu Allah wa rasuluhu. Ita sunna shine abin da sallam Allah ya sunnanta da annabinsa. Mecece sunna? Abin da Allah ya sunnanta ta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce sunna. Wala taj'alu khata ar-ra'yi sunnatan lil umma, kada ku sanya kuskuren ra'ayi ya zama shine sunna ta al'umma gaba ki. Me kuskuren ra'ayi? Dan ra'ayin kowa banda na Allah da manzansa. Duk magana mu kuskure ce in banda ta Allah da manzansa.
To kada a sanya maganarka da ita ce tsarin sunna ta al'umma gabaki ɗaya. Mutane su rayu akai, a bar magana Allah da manzansa. Wa qala Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, sai Abu Bakr ke cewa: ayyu ardin tuqilluni, ayyu ardin tuqilluni, wace ƙasa ce za ta ɗauke ni? Wa ayyu sama'in tuzilluni, wace sama ce za ta rufe ni da min inuwa? In qultu fi ayatin min kitabillahi bi ra'ayi, in na faɗi wani abu a cikin ayar Ubangiji da ra'ayina, ga ayar ta zo na ce ai kaza ne da ra'ayina, bacin ban sani aw bima la a'lam, ko da abin da ban sani ba. Wa zakar al-Hasan ibn Ali al-Halawani yake cewa: qala haddathana Arim qala haddathana Hammad ibn Zaid an Sa'id ibn Abi Sadaqa afwan, an Muhammad bin Sirin qala: lam yakun ahadun ahyaba lima la ya'lam min Abi Bakr. Ba wani mutum wanda ya fi sai na Abubakar tsoron ya faɗi abin da yake bai sani ba. A cikin sahabbai gabaki ɗaya ba wanda yake tsoron ya faɗi wani abu game da addinin Allah alhali bai sani ba kamar sai na Abubakar. Wallam yakun ba'da Abi Bakr ahyabu lima la ya'lam min Umar radiyallahu anhu. Ko bacin sai na Abubakar ba wanda cikin sahabbai wanda yake fi kowa jin tsoron ya faɗi wani abu game da addinin Allah bacin bai sani kamar sai na Umar. Wa inna Aba Bakr nazalat bihi qadiyatun, hace laysa na Abubakar wata rana wata mas'ala ta zo ta tambaya, falam yajid fi kitabillah, bai samu bayanin ta ba a cikin Alqur'ani, minha aslan, babu asalin bayanin a cikin Alqur'ani bai samu, wala fi sunnati athar, kuma bai samu athar ba, ruwaya a cikin sunnar Manzon sallam. Fa ijtahada bi ra'yihi, sai ijtihadi da ra'ayinsa. Thumma qala, sunayci hada, abun nan da na faɗa muku, bi ra'ayi, da ra'ayina ne. Fa in yakun sawaban, in na faɗa na dace ne daidai, fa min Allah, to Allah ne ya datar da ni, ba dabara ta bace, ba ilimi na ba ne. Wa in yakun khata'an, in ya kasance wani kuskure ne, fa minni, da gare ni yake. Yace wa astaghfirullah, kaga bayan Allah ya ce wa astaghfirullah wa astaghfirullah wa astaghfirullah, ina neman Allah ya yafe mu, Allah ya yafe mu, Allah ya yafe mu. Wannan shine ƙarshe game da faɗin sa Allahu a'lam. Naqulu Allahu a'lam, zamu ce Allah shine mafi sani, bima ishtabaha alaina ilmu, daga cikin abin da ilimin sa ya dabaibaice mana muka kasa ganewa. Lokaci yayi? To na sai za mu tsaya ne insha Allah. Sati mai zuwa za mu dora akan wa naral masha ala al-khuffayn fi safari wal hadari kama jaa fil athar, cewa masu suna sallam suna ga lallai mutum idan zo alwala, wato ya sa takalmi hufi ya shafa a kai cikin sunan mai sallam. Za mu dora wannan bayani sati mai zuwa insha Allah.